نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman ibn Affan da ke nan gadon ƙaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 17 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 20 ga watan tara shekarar miladiya ta 2024. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda wannan shine majalisinmu na 66 cikin tafsirin Suratu Ali Imran. Kafin mu shiga tafsiri, akwai rashe-rashe da aka yi na 'yan uwa da waɗanda aka yi musu, za mu sa su a addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu. Akwai ɗan uwa Malam Shamsu ya kasai mahaifinsa, Allah ya masa rasuwa ranar Laraba da ta gabata. Malam Shamsu wanda aka fi sani da Shamsu Izala. Akwai Alhaji Abubakar Abdullahi Rijiyar Lemo, mahaifin su Awwalu da Malam Awwalu da Malam Aminu da Malam Umar, wanda Allah ya masa rasuwa shi ma mako 2 da suka gabata. Haka nan akwai ɗan uwa wani matashi da muke tare da shi a nan, Mahmud Khalil, shi ma Allah ya masa rasuwa ranar Juma'a da ta gabata. Akwai ɗaya daga cikin ‘yan uwanmu, Alhaji Aminu Halilu, wanda Allah ya yi wa ‘ya'yansa biyu rasuwa a abin makonni 2 da suka gabata. Duka waɗannan musa su a cikin addu'o'inmu, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah ya yafe musu, Allah ya kyautata makwancinsu, Allah ya sanya aljanna ce makomarsu. Allah subhanahu wata'ala ya yafe musu kurakuransu, ya karɓi kyawawan ayyukansu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya alkinta bayansu, Allah ya alkinta musu bayansu, ‘yan uwansu da masoyansu, Allah subhanahu wata'ala ya ba su haƙuri da kuma ladan juriya. Sannan akwai ɗaya daga cikin ‘yan uwa da muke tare da shi a nan koyaushe, Malam Ashiru Makarfi, ya samu jarraba ta garkuwa, ‘yan garkuwa sun kama shi kwana 4 da suka gabata. Mu sa shi a addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya kuɓutar da shi cikin aminci. Allah ya kuɓutar da shi cikin aminci. Allah ya tsare shi daga dukkan wani sharri nasu. Allah ya kiyaye sharri daga duk wani sharri nasu. Allah subhanahu wata'ala ya dawo da shi cikin iyalansa da ‘yan uwansa lafiya. Waɗanda duk suke hannun waɗannan miyagu, Allah subhanahu wata'ala ya kuɓutar da su. Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu. Allah ya mana maganin wannan ibtila'i. Allah ya yi mana ba don halinmu ba. Sannan kuma za mu jajanta wa ‘yan uwanmu mutanen Maiduguri akan abin da ya same su na ibtila'in ambaliyar ruwa. Muna fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya mayar musu da mafi alkhairin abin da suka rasa. Waɗanda suka rasu a sanadiyar wannan ambaliyar ruwa, Allah ya yafe musu, Allah ya gafarta musu, Allah ya karɓi shahadarsu. Waɗanda suka samu rashin lafiya ko suka samu raunuka, Allah subhanahu wata'ala ya ba su lafiya. Wanda suka rasa dukiyoyinsu da mahallansu, Ubangiji subhanahu wata'ala ya musanya musu da abin da ya fi alkhairi. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya tsare gaba, ya tsare mu daga dukkan wani sharri, daga dukkan wata cutuwa. A mu musulmi muna sane da cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya rayuwa ta zanto ibtila'i ce, jarraba ce. Rayuwarmu gaba ɗaya jarraba ce.
Allah subhanahu wataala yana cewa inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mun sanya abin da yake bayan ƙasa ƙawa gare ta dan mu jarrabe ku, mu ga wane ne cikin ku yafi kyautata aiki. Huwa allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Shine wanda ya halicci mutuwa da rayuwa, liyabluwakum, dan ya jarrabe ku, ayyukum ahsanu amala, wane ne cikin ku yafi kyautata aiki. Saboda haka rayuwar mu gaba ɗaya jarrabawa ce, sawa'un kaga wani abu mai kyau tare da kai ko kuma kaga wani abun ɓacin rai, duka jarrabawa ce. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Allah ce muna jarraba ku da alkhairi, muna jarraba ku da sharri, kuma zuwa gare mu ne ake mayar da ku. Saboda haka rayuwar mumini haka take, a cikin jarrabawa yake. Allah subhanahu wata'ala ya yi rantsuwa cewa sai ya jarrabi muminai, ya jarrabe su a cikin dukiyoyinsu, ya jarrabe su a cikin rayukansu. Latublawunna fi amwalikum wa anfusikum. Allah ce latublawunna, wallahi sai an jarrabe ku, fi amwalikum, a cikin dukiyoyinku, wa fi anfusikum, da kuma cikin rayukanku. Allah ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Ubangiji ya ce wala nabluwannakum, kuma wallahi sai mun jarrabe ku. Ubangiji ya rantsuwa da zatinsa, ya kuma fuskanci duk mutane da muminansu da kafiransu da mutanen kirki da na banza, maza da mata da kowa sun shiga cikin wannan magana ta Ubangiji. Wala nabluwannakum, wallahi sai mun jarrabe ku, bi shay'in min al-khawfi, da wani abu na tsoro, wal ju'i, da yunwa, wa naqsin min al-amwali, da tawaya ta dukiya, wasamarati wal anfusi, da rayuka, wasamarati, da ta ‘ya'yan itatuwa, ta amfanin gona. Amma Allah ce wa bashiris sabirin, ka yi wa masu haƙuri albishir, alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su ne waɗanda idan wata musiba ta same su sai su ce inna lillahi, mu lalle na Allah ne, halittarsa ne, mulkinsa ne, bayansa ne, wa inna ilaihi raji'una, kuma lalle mu masu komawa ne zuwa gare shi. Allah ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim, waɗannan suna da yabo bayan yabo daga ubangijinsu, suna da tarin yabo daga ubangijinsu, wa rahma, suna da kuma wata rahama ta musamman daga ubangijinsu, wa ulaika humul muhtadun, waɗannan kuma su ne shiryayyu. Saboda haka mu duba mu ga yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙarfafi batun jarraba da zai yi wa mutane bi shay'in min al-khawfi, da wani abu na tsoro. Allah ya jarrabe su da tsoro, ko dai daga wani abu wanda ba hannun wani ɗan adam, daga Allah subhanahu wata'ala yake. Ubangiji ya jarrabe su da wani abu wanda zai tayar musu da hankali, ko wani abu wanda daga kawunan su yake, kamar irin abin da muke gani a yau, irin rayuwar da muke a ƙasar nan ta rashin samun tsaro, ta sace-sacen mutane, ta fashi, ta fitintunu da zubar da jini a wurare daban-daban. Mutane suna rayuwa cikin tsoro, cikin fargaba. A ko'ina mutum yake rayuwa, yana rayuwa cikin tsoro. Bai samu aminci a cikin gidansa ba, bai samu aminci a kasuwarsa ba, bai samu aminci a kan hanya ba. A ko'ina cikin fargaba yake wani abu ya same shi. Wannan jarraba ce ta Ubangiji, jarraba ce bi shay'in min al-khawfi, da wani abu na tsoro ko tsoron makiya waɗanda za su iya auka muku a kowane lokaci domin su cutar da ku. Saboda haka Ubangiji yakan jarrabi mutane da yanayin tsoro, yanayin fargaba, yanayin wato rashin kwanciyar hankali da rashin zaman lafiya. Idan Allah subhanahu wata'ala ya jarrabi annabawansa da abin da ya tayar musu da hankali, da abin da ya sa musu tsoro, domin babu aula waɗanda ba su ba ko ba su kai su a matsayi ba su shiga samu irin wannan. Ka duba ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, Allah ya jarrabe su a wani lokaci da fadawa cikin halin tsoro da fargaba. Lokacin da Qurayshawa suka shirya dandazo gangami, suka gayyato dukkan wasu kafirai a da niyyar cewa su zo su auka wa garin Madina, su karkashe musulmi, su tarwatsa garin. Allah ce iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa iz zaghat al-absar wa balagat al-qulub al-hanajir wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliya al-mu'minun wa zulzilu zilzalan shadida. Allah ce lokacin da suka zo muku ta saman ku, suka zo muku ta ƙasan ku, wato ta ko'ina suka yi ta bulbulowa makiya. Wa iz zaghat al-absar, lokacin da idanuwa suka kauce ba abin da suke gani sai makiya, duk inda suka waiwaya makiyansu ne kawai suka yi dandazo suke ƙoƙarin auka musu. Wa balagatil qulubul hanajir, zukata suka cika da tsoro. Wa tadhunnuna billahi dhununa, kuka riƙa yi wa Allah zace-zace iri-iri. Allah ce hunalika ibtuliyal mu'minun, anan ne aka jarrabu mu'minai, anan ne aka jarrabu mu'minai. Wa zulzilu zilzalan shadida, aka girgiza su girgizawa mai tsanani. To wani annabi da sahabbansa Allah subhanahu wataala yake ba mu labarin halin firgici da tsoro da suka shiga, zukatan suka cika da tsoro. To idan Allah ya jarrabu mu'minai da irin wannan, ya jarrabu manzanninsa da irin wannan, babu shakka mumini ba zai kubuta daga irin wannan jarraba ba. Fa am hasibtum an tadkhulul janna ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. Allah ce kuna tsammanin haka kawai za ku shiga aljanna, misalin irin abin da ya shafi waɗanda suka gabace ku bai zo muku ba. Massatuhumul ba'sa, tsananin talauci ya shafe su, wadarra'u da cututtuka, hatta ya ƙunar rasul wa zulzulu, aka girgiza su girgizawa mai tsanani har ta kai manzo da waɗanda suka yi imani tare da shi suna cewa yaushe nasarar Allah za ta zo, yaushe Allah zai yaye mana wannan yanayi da muke ciki. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi wannan ga waɗanda suka gabata. Don haka wannan al'umma ba za ta fasa ganin irin wannan ba lokaci bayan lokaci, don a gane waɗanda za su mayar da al'amarinsu ga Allah, waɗanda za su koma ga Allah da tuba da istighfari da ambatan Allah da kyautata ayyuka. Sannan Allah ya ce walju'i da yunwa. Allah ya jarrabe su da yunwa, rashin abinci ko ƙarancinsa, ko kuma rashin abin da za a saye shi ko da akwai shi. Saboda haka mutane su suka rayuwa cikin matsanancin yanayi, ko dai a rasa abincin, ko a'a yayi kaɗan, ko ga abincin amma hauhawar farashi ta hana mutane su samu abinci. Suna ganin shi amma ba su da abin da za su ci, ba su da abin da za su sayi wannan abinci. To Allah ya ce zai jarrabe ku da irin wannan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Allah ya masa irin wannan lokacin da suka yi hijira. Sun shiga yanayi matsanancin yanayi na rashin abin da za su ci, har ta kai annabi da sahabbansa suna ɗaura dutse a cikinsu saboda yunwa, saboda babu. Annabi ya fito yana neman ko zai gamu da wani wanda zai bashi abin da zai ci. Ya haɗu da Abubakar, ya haɗu da Umar, su ce su ma duk abin da ya fito da su daga gida kenan, ba su da abin da za su ci. To wani shine walju'i ɗin da Allah yake cewa ya jarrabe su da wani abu na yunwa. Wa naqsin min al-amwal, da tawayar dukiya. Dukiya dukkan wani abin da zaka mallaka da zaka saye da shi ko ka sayar da shi shine dukiya. Saboda haka tana iya zama tsabar kuɗi ce, tana iya zama kadara ce, tana iya zama dabbobi ne.
Dukkan su dukiya ce. Allah yana iya jarrabar ku da tawayar wannan abu. Allah subhanahu wata'ala ya kawo wani abin da zai haifar da hasarar dukiya mai yawa. Ubangiji ko ya kawo gobara da za ta lashe miliyoyin kuɗi a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, ko ambaliyar ruwa irin wannan da muka gani, ko kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya jarrabe ku da wasu miyagu wanda za su riƙa sata, za su riƙa sace muku dukiya, ko su riƙa muku fashi, ko kamar wannan da muke gani na satar mutane ana neman kuɗi a hannunsu ko a hannun ‘yan uwansu, wanda wani a sanadiyar haka ya talauci kenan. Za a kwashe duk dukiyarsa a basu, a sayar da gidansa, a sayar da motarsa, a sayar da duk wani abu da yake jujjuyawa yake takama da shi saboda a basu. Wannan duk yana daga cikin naqsin min al-amwal, tawayar dukiya da ta isa ku daga jarrabar Allah. Allah ya jarrabe ku da irin wannan, ko kuma Ubangiji ya jarrabe ku da miyagun shugabanni azzalumai waɗanda za su riƙa sama da faɗi da dukiyar da Allah ya danka a hannunsu don su yi muku aiki da ita, don ku amfana da ita, amma su dinga bundum-bundum a cikin wannan dukiyar, su wawashe ta, su wawure ta, su bar mutane cikin talauci da rashi. Wannan duk yana daga cikin naqsin min al-amwal. Allah duk zai iya muku wannan jarrabar. Wal anfusi, ko kuma tawaya ta rayuka, ta samun fitintunu da kashe-kashe da zubar da jini. Yau a ce an kashe wannan, gobe an kashe waɗancan, gobe an yi kaza, gobe an yi kaza, ko haɗarurruka da za su yi ta tafiya da rayukan mutane, ko wani yaƙi da zai ɓarke kamar yadda muke gani a wasu ƙasashe. Kullum cikin kashe ɗan adam ake, abin da yake faruwa a Gaza, abin da yake faruwa a Sudan da Somalia da Syria da Yaman. Kullum ɗan adam ne ake kashewa kamar kiyashi. Wannan shine naqsin min wal anfus din da Allah ya ce, tawaya ta ɓangaren rayuka Allah zai jarrabe ku da shi, ko ta hanyar cututtuka da za su barke a cikin mutane, cikin al'umma, a yi ta mutuwa. Duk wannan jarraba ce daga Ubangiji. Wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat, ko kuma kayan amfanin gona. Allah ya jarrabi al'umma da fari ko ƙeƙashewar ƙasa ta bushe, a kasa samun ruwan da za a yi noman rani da shi, ko da damana a rasa isasshen ruwan da za a yi noma da shi, dabbobi su rasa abin da za su ci, su rasa abin da za su sha, su yi ta mutuwa. Amfanin gona ya zama babu shi ko ya lalace, ko Allah ya kawo wata cuta da za ta yi ta kashe amfanin gonar, ko wasu ƙwari za su yi ta lalata amfanin gonar. Wannan duk yana daga cikin jarrabawa da Ubangiji zai iya yi wa bayinsa ta rashin samun amfanin gona ko tawaya cikin amfanin gona. Wannan duk jarraba ce da Allah subhanahu wata'ala yana yin ta ga kowa da kowa, sawa'un mutanen ƙwarai ko wanda ba na ƙwarai ba, da Allah yana iya jarraba su da irin wannan. Kuma yana yin haka ne don ya tantance mutanen da suke masu haƙuri, masu mai da al'amarinsu ga Allah, waɗanda suke cin riba biyu, suke samun riba ta mai da al'amari da suka yi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, da kuma abin da Allah subhanahu wata'ala zai biyo musu baya da shi na tagomashi, ya musanya musu da abin da ya fi alkhairi. Shi yasa Allah ce wa bashir sabirin, ka yi wa masu haƙuri albishir, waɗanda suke ranna zuciyarsu, waɗanda ba za su yi raki ba, ba za su riƙa kai kukan Ubangiji zuwa ga waninsa ba, ba za su riƙa yin maganganu da yake nuna rashin yarda da Allah ba. Za su ɗauka cewa wannan abu daga Allah ne, su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai mu na Allah ne, mu halittarsa ne, kuma bayansa ne, kuma mulkinsa ne, kuma yana yin yadda ya ga dama da mu ne. Ƙarshenmu gaba ɗaya zuwa gare shi za mu koma. Saboda haka suna jin cewa babu wani abu da Ubangiji subhanahu wata'ala yake yi da babu hikima a cikinsa. Duk wani aikin Ubangiji akwai hikima, ko ka sani ko baka sani ba, akwai dalilin da yasa yayi haka. Saboda haka suna sallama masa, wa ufawwidu amri ila Allah, suna sallama wa Ubangiji al'amarinsu. Allah subhanahu wata'ala ya shirya musu kyakkyawan sakamako, ya yabe su a cikin mala'iku. Ula'ika alaihim salawatun min rabbihim, suna da yabo bayan yabo, tarin yabo da Allah zai riƙa yi musu a cikin. Ta ku dubi waɗannan bayi nawa, ku dubi yadda na jarrabe su da abubuwa iri-iri na tashin hankali, amma ku dubi yadda suke mai ba da neman yafiya. Allah subhanahu wata'ala daman yana faɗa kamar yadda yake cikin hadisi qudsi, man zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wa man zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin min mala'i. Wanda ya ambace ni shi kadai a cikin ransa, sai in ambace shi a raina, wato ni ma sai in ambace shi ni da shi. Wanda kuma ya ambace ni a cikin wani dandazo ko cikin wata jama'a, zan ambace shi a cikin jama'ar da ta fi tashi, su ne mala'iku. Allah ce fazkuruni azkurkum washkuru li wala takfuru, ko ambace ni zan ambace ku. Saboda haka Allah zai ambace su da yabo a cikin mala'ikunsa, saboda haƙurin da suka yi da juriyar da suka yi da mai da al'amari da suka yi zuwa ga Allah. Sannan suna da wata rahama daga Ubangijinsu da zai musu tanadinta ranar gobe kiyama. Kuma Allah ya ce waɗannan su ne shiryayyu, wato su ne suka san shiryar Allah, su suka sami shiryar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. In asabathu sarra'u sabara wa shakara fa kana khairan lahu, wa in asabathu dharra'u sabara fa kana khairan lahu, wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'amarin mumini abin mamaki ne, kuma babu wanda yake da wannan sai mumini. Idan wani abu na alkhairi ya same shi, wani abin faranta rai, sai ya riƙa gode wa Allah, ya riƙa yin abin da Allah zai yarda da shi, abin da Allah yake so, sai ya zanto masa alkhairi, domin Allah zai ta ƙara masa. Idan wani abin tashin hankali ko ɓacin rai ya same shi, sai ya yi haƙuri, sai ya jure. Annabi ya ce fa kana zalika khairan la, wannan ma ya zamo masa alkhairi. Alkhairi ne saboda Allah subhanahu wataala yana cikawa masu haƙuri ladansu ba tare da lissafi ba. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah yana cikawa masu haƙuri ladansu ba tare da hisabi ba. Alheri ne gare su saboda Allah zai so su. Allah yana son masu haƙuri, wallahu yuhibbu sabirin. Allah yana son masu haƙuri. Wani tagoma shine ya kai wannan, ka samu soyayyar Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah ya sa ka cikin masoyansa waɗanda yake so. To hanyar samun wannan ita ce haƙuri lokacin da wani abu mara daɗi ya same ka, lokacin da wata ƙaddara mara daɗi ta samu mutum. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya kankare wa mutum laifukansa a dalilin wannan ibtila'i da ya same shi, ya yi haƙuri, Ubangiji ya kankare masa laifuffukan da ya yi tsakaninsa da shi. A cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadithin Abu Huraira da Abu Sa'id al-Khudri, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yusibu almu'mina wasabun wala nasabun wala hammun wala ghammun wala hazanun wala adha illa kaffara Allahu bihi khataya. Ba wani abu da zai samu musulmi na cuta ko na wahala ko na ɓacin rai ko na baƙin ciki ko na tashin hankali ko wata cutarwa da za a yi masa. Annabi ya ce hatta shaukati yushakuha, kai hatta ƙayar da zai taka, face Allah ya kankare masa kurakuransa, laifukansa da wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa lan yabraha al-bala'u bil 'abd hatta yamshi 'ala al-ardi wa laysa 'alayhi khati'a. Jarraba ba za ta gushe ba tana bibiyar bawa mumini har sai ta mayar da shi yana tafiya a bayan ƙasa babu ko sofanin wato zunubi a tare da shi. Allah ya wanke shi ta tas a dalilin wannan jarraba da ta same shi. Amma ba mu samun wannan sai mumini mai haƙuri, sai mumini mai haƙuri wanda Allah zai yi madalla da shi. Inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab. Allah ce mun same shi mai haƙuri ne, madalla da wannan bawa, lalle shi mai mai da al'amarinsa ne ga Allah. Saboda haka muna kira ga ‘yan uwanmu na Maiduguri da koma na ina ne waɗanda suke cikin irin wannan jarrabawa, su riƙa koma, su riƙa mai da al'amarinsu ga Allah, su riƙa haƙuri da mai da al'amari ga Allah, da yawan istighfari. Wani matsayin da Allah subhanahu wata'ala ya rubuta wa bawansa, yana son sai bawansa ya taki wannan matsayin. Allah ya san aikinsa ba zai kai shi ba sai ya jarrabe shi tukunna, sannan ya kai shi wannan matsayi, sai ya jarrabe shi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yana kasancewa bawa yana da wani matsayi a gurin Allah la yablughuhu bil amal, aikinsa ba zai kai shi ba. Fayabtalihi Allah liyublighahu tilka al manzila. Nabi ce sai Allah ya jarrabe shi ya mai da al'amarinsa ga Allah, yawaita istighfari da tuba da gyara ayyukansa, kaga Allah ya kai shi wani matsayi wanda bai yi tsammani ba. Saboda haka mu rage raki, mu koma ga Allah, mu tuba. Akwai 'yan duniya ba sa son irin wannan jawabin, sun fi so kawai a yi kiraye-kiraye na tsinuwa da zanga-zanga da waye. Amma mu Allah subhanahu wata'ala ya ba mu amanar mu isar muku da abin da yake cikin littafinsa da abin da sunnarsa ta zo, ba abin da mutane suke so mu faɗa ba, abin da Allah da manzansa suke so mu faɗa ba. Waccan magana ta tsinuwa da kiraye-kirayen a fito a yi rigima, akwai masu yinta, sun ɗauke mana mu, ba sai mun yi ba. Mu kuma namu in muka bari ba wanda zai mana. Idan malamai ba su fito sun gaya muku abin da Allah yake cewa da manzansa ba, su ma suka koma suka riƙa gaya muku irin maganganun da wasu ma can 'yan jarida ne, 'yan fasin baki, 'yan waye, duk suna wannan fashe-fashen, to waye zai yi wannan ɗin? Saboda haka kowa ya tsaya a matsayinsa. Mu malamai mu gaya wa mutane irin wannan abubuwan da Allah yake gaya musu. Komawa ga Allah shine kat. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ya kawo mana kyakkyawan canji. Bismillah. Ina za ka tashi? Eh to ɗauko daga kullum qami. Je ka na tura maka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ce kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'il illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-taura. Qul fa'tu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin. Faman iftara ala Allahi al-kadhiba min ba'di dhalika fa ulaika humuz zalimun. Wannan aya mun yi tafsirin ta a baya. Allah ya ce kullu ta'ami, dukkan abinci, kana hillan li bani Isra'il, ya kasance halal ne ga 'ya'yan Isra'il, shine Annabi Yaqub, illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi, sai abinda Isra'ilu wato Annabi Yaqub ya haramta wa kansa min qabli an tunazzala at-taura, tun gabanin a saukar da at-taura. Min qabli an tunazzala at-taura qul fa'tu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin, kace ku zo da at-taura ku karanta ta in har kun kasance masu gaskiya. Faman iftara ala Allah al-kadhiba min ba'di dhalika fa ulaika humuz zalimun. To duk wanda ya kirkiri ƙarya bayan haka ya dangana wa Allah, to waɗannan su ne azzalimai. Allah subhanahu wata'ala yana ƙaryata abinda Yahudawa suke faɗa na cewa an haramta musu abubuwan da aka haramta musu tun wato lokacin Annabi Yaqub alaihi salam. Allah ya ƙaryata su ya ce kullu ta'ami kana hilla li bani Isra'il, duk wani abinci halal ne su ci. Allah bai haramta musu komai ba sai abinda Isra'ilu ya haramta wa kansa, shine Annabi Yaqub din. Abinda ya haramta wa kansa shi kadai ne ya zama haramun, kuma a wannan lokacin ‘ya'yansa su ma suka bi irin hanyarsa. Menene Isra'ilu ya haramta wa kansa? Menene muka faɗa? Eh? Eh? Kitse.
Naman raƙumi.
Naman raƙumi. Da nonansa. Yawo. Ashe ba ku mantawa. To in banda wannan raman raƙuma da nonansu babu wani abin da aka haramta, shi ma wannan ya haramta masa, ya haramta wa kansa ne saboda wata larurar da ta same shi. Saboda haka sai ya bar abin da ya fi ƙauna domin ya zanto ya kusanci Ubangiji Subhanahu wata'ala da wannan. A shari'arsa a wancan lokacin ba a haramta yin hakan ba, amma a wannan shari'ar an haramta. Ba a yadda ka haramta wa kanka abin da Allah ya halatta maka ba domin ka kusanci Allah da wannan. Wannan a wannan shari'ar haramun ne. To shine Allah ya ce qul fa'tu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin. Ku zo da at-taura ku karanta, za ku ga wannan bayanin in har ku masu gaskiya ne cikin abin da kuke faɗa. To a wannan aya za mu gane cewa al-aslu fi at-ta'ami al-hil. Ka'ida dangane da kowane abinci halal ne. Duk abin da Allah subhanahu wataala ya samar a bayan ƙasa na abin da za a ci ko abin da za a sanya a jiki a yi sutura ko wurin da za a zauna ko abin da za a shimfiɗa, al'aslu shi ne alhillu, ka yi amfani da shi halaliya ne. Allah subhanahu wata'ala yana cewa huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, shine wanda ya halitta muku abin da yake ƙasa gaba ɗaya. Allah ya halicce shi saboda ku. Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, ce ya ku mutane ku ci abin da yake cikin ƙasa halal kuma daddada.
Saboda haka abin da aka haramta shi kaɗai ne yake zama haramun, amma in ba a ambaci abu da sunan haramun ba, to halal ne, ko da ba a kira sunansa an ce maka kaza halal ba. Saboda al'aslu shine alhillu, duk wani abin da za a ci in dai ba ya shiga cikin abin da aka haramta ba, to sunan shi halal, sunan shi halal. Ubangiji ya yi bayanin abin da ya haramta daki-daki, wa qad fassala lakum ma harrama alaikum. Ya muku bayanin abin da ya haramta muku daki-daki, saboda ɗan abin da aka haramta kaɗan ne, abubuwan da aka halatta su suka fi yawa. Saboda haka su ba za su yi a yi bayanin su ɗaya bayan ɗaya ba. Saboda haka ake dunkule su a faɗe su a dunkule, cewa uhilla lakum ma wara'a zalikum, abin da ba wannan ba an halatta muku, saboda wannan yawa ne da shi ba yiwa a ambace shi. Amma haram din sai aka yi bayanin sa ɗaya bayan ɗaya, hurrimat alaikumul maitatu wad damu wa lahmul khinzir, har zuwa ƙarshe. To a shari'ar Annabi Yaqub alaihi salam, kamar yadda wannan ayat ta nuna, mutum zai iya haramta wa kansa wani abu na halal saboda wani dalili nashi, ko dan ya kusanci Ubangiji da wannan, kamar yadda Annabi Yaqub ya yi. Amma a shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, a shari'ar musulunci, wannan baya halatta. Baya halatta mutum ya haramta wa kansa wani abu da Allah ya halatta ya mai da shi haramun, wannan baya halatta. Kuma ya haramta wa kansa shi ya fi sauƙi akan ya haramta wa mutane. Wannan ya fi muni, wanda zai haramta wa kansa shi kaɗai amma bai ce wa mutane haramun ba ne, ya fi sauƙi akan kuma wanda zai ce haramun ne ma mutane su yi amfani da abu kaza ba tare da dalili ba. Domin haramta abubuwa iri biyu ne. Akwai mutum ya haramta abubuwa amma haramci nashi na ƙashin kansa saboda wani abu da ya gitto, saboda wani dalili da ya gitto masa, saboda ba shi da lafiya, ya kula cewa in ya ci abinci iri kaza yana ƙara masa rashin lafiyar nan, ko zai jawo masa wata rashin lafiya, sai ya haramta wa kansa cin wannan abin. Wannan babu komai, saboda wani dalili ne da ya gitto, ba ya haramta wa kansa ne haka kawai ba. Ko kuma ya hana kansa wani abu saboda yana ganin in yana cin kaza da kaza da kaza da kaza zai ƙara masa teɓa, zai ƙara masa ƙiba, zai sa ya timbi, sai ce to bara ya daina cin kaza, ya hana kansa wannan abin, ba wai dan yana haramun ba, a'a dan shi yana gudun ya samu ya haifar masa da abu kaza. Wannan duk babu komai. Yana neman lafiya, ko kuma a'a ya ce kai ba zan riƙa amfani da kaza da kaza da kaza yanzu ba, ganin cewa ina da abu kaza, ina da kuɗin da zan saya wa kaina kaza, nan gaba in na rasa fa, bayan kuma na riga na saba zan sha wahala, don haka ba zan fara ba. Wannan duk babu laifi, baya cikin abin da aka haramta aka ce mutum kai yayi. Dan mutum ya hana kansa wani abu na abinci saboda wani dalili da ya bujuro wanda zai iya kawwa, ya dawo ya ci gaba da amfani da kayansa, to wannan babu komai. Amma mutum ya haramta wa mutane abu gaba ɗaya, ce haramun ne su yi amfani da abu kaza ba tare da dalili ba, ko su ci kaza, wannan haƙƙin Allah ne shi kaɗai. Shi kaɗai yake da wannan haƙƙin ya ce kaza halal ne, kaza haram ne. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Allah ce kada ku kuskura saboda ƙaryar da harshen ku yake sifantawa ku ce kaza halal ne, kaza haram ne, dan ku ƙirƙiri ƙarya ku dingana wa Allah. Lalle waɗanda suke ƙirƙirar ƙarya suna dangana wa Ubangiji, waɗannan ba za su rabauta ba. Haka nan ba za baya halatta ka haramta wa kanka wani abu da sunan addini, ka ce za ka daina cin abu kaza don ka samu lada, ka haramta wa kanka cin kaza ko shan kaza saboda ka samu lada, ka samu kusanci da Allah. Wannan shi ma haramun ne, baya halatta, ya shaɓa wa shari'ar Allah, ya shaɓa hukuncin Allah. In kuma haka kawai da raɗin kanka kawai ka haramta, wannan ya saba wa abin da Allah subhanahu wataala ya hana mu'minai, ce ayyuhal ladina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahalla Allah lakum.
Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku haramta daɗaɗan abubuwan da Allah ya halatta muku. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta wa kansa shan zuma, kamar da yake cikin hadisin Aisha a cikin Sahih Bukhari da Muslim, saboda wani abu da ya faru tsakaninsa da iyalansa, ya haramta wa kansa shan zuma. Allah saukar masa da Alqur'ani yayi ce: ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim. Ce ya kai wannan annabi, dan me kake haramta wa kanka abin da Allah ya halatta maka? Kana neman yardar matanka, Allah mai gafara ne mai jin kai. Ubangiji ya umarce shi da ya warware wannan rantsuwar, ci gaba da amfani da zumarsa. Saboda haka baya halatta ta hanyar ijtihadi kawai mutum ya haramta wani abu, ko ya haramta wa kansa ba tare da dalili ba, ko ya haramta ma wasu. Haramtawa da halattawa haƙƙin Allah ne, shi kaɗai yake wannan. A shari'ar Annabi Yaqub an yadda mutum ya haramta wa kansa wani abu saboda kusanci, neman kusanci ga Allah, amma a shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam an haramta wannan. Sannan Allah ce faman iftara ala Allah al-kadhiba min ba'di zalika, wanda duk ya kirkiri ƙarya ya dangana wa Allah, ya ce daman can waɗannan abubuwa an haramta su a addinin, an haramta wa Banu Isra'ila, tare da cewa ƙarya ne, daga baya ne Allah ya haramta musu. Bayan attaura ta sauka sun riƙa yin wasu abubuwa da Allah ya riƙa haramta musu. A dalilin wannan laifuffukan da suka yi, Allah ya riƙa haramta musu daɗaɗɗen abubuwa. Fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kathira. Saboda haka da can an halatta musu wannan abu, maganar cewa daman abubuwan haram ne tun gabanin a saukar da attaura, wannan ba gaskiya ba ne, ƙarya ce. Kuma duk wanda ya kirkiri ƙarya ya dangana wa Allah, Allah subhanahu wataala ya ce fa ulaika humuz zalimun, waɗannan su ne azzalimai. Saboda haka kalmar iftara yana nufin kirkirar abin da ba gaskiya ba, amma aka ƙara ƙarfafar wannan kalmar da al-kadhiba. Yace fa man iftara, al-iftira shine kirkirar abin da ba gaskiya ba, kirkirar abin da ba gaskiya, amma duk da haka aka ƙara ƙarfafa ta da kalmar al-kadhib. Allah ce fa ulaika humuz zalimun, waɗannan su ne azzalimai, kafirai waɗanda suke ƙirƙirar ƙarya suna dangana wa Allah, sun cuci kansu, sun zalunci kansu, domin sun karkaucewa wato gaskiya bayan ta bayyana gare su. Domin abin da yake wajibi ga mutum duk sanda gaskiya ta bayyana gare shi ya bi ta. Wannan shine wajibi akan kowane mutum. Babu zaluncin da ya kai mutum ya ga gaskiya ɓaro-ɓaro ƙarara ta bayyana gare shi, amma ya zaɓi ɓata, ya karkace mata. Wannan zalunci ne babba. Ko mutum ana kiran shi zuwa ga hukuncin Allah yana dogewa, yana dagewa, yana bijirewa. Allah subhanahu wata'ala ya ce faman iftara ala Allah al-kadhiba fa ulaika humuz zalimun, wanda duk ya kirkiri ƙarya ya jingina wa Allah, to waɗannan su ne azzalimai, inji Allah subhanahu wata'ala. Sannan Allah ya ce qul sadaqa Allah, ka ce Allah ya yi gaskiya. Qul, ka ce sadaqa Allah, Allah ya yi gaskiya. Ya yi gaskiya cikin labarin da ya bayar na cewa Annabi Yaqub shi da ya haramta wa kansa da kansa abin da ya haramta wa kansa, amma gabanin haka halal ne ga Banu Isra'ila su ci kowane irin abinci. Allah ya yi gaskiya. Kenan su abin da suka faɗa suka jingina wa Allah subhanahu wata'ala, wannan ƙarya suka faɗa. Cewa qul sadaqallah yana ishara zuwa ga cewa su ƙarya suka faɗa. Domin idan labarai guda biyu masu cin karo da juna suka fito, ɗaya ya tabbata gaskiya ne, to wannan yana nuna ɗayan ƙarya ne. Ko da ba a fito aka ce ɗayan ƙarya ba ne, in ya zama labaran biyu ne masu cin karo da juna, wannan ya ce eh, wannan ya ce a'a, sai a'a ɗin ta tabbata ita ce gaskiya, to wanda ya ce eh ɗin ƙarya yake. Saboda ka faɗar Allah da ya ce ƙul sadaqallah ya tabbatar da gaskiyarsa, to wannan ya kuma tabbatar da ƙaryar Ahlul kitabi da abin da suke faɗa na cewa Ubangiji ya haramta waɗannan abinciccika tun gabanin attaura ta sauka.
Allah mai gaskiya ne, duk abin da Allah ya faɗa ya labarta gaskiya ne. Wa man asdaqu min Allah hadithan wa man asdaqu min Allah qila. Wane ne yafi Allah gaskiyar zance? Wane ne yafi Allah gaskiyar magana? Babu wanda ya kai shi gaskiya. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan la mubaddila li kalimatihi wa huwa as-sami'ul alim. Kalmomin ubangijinka sun cika ta fuskar gaskiya, hakanan sun cika ta fuskar adalci. Dukkan wani labarin da Allah ya bayar gaskiya ne, labarin da ya gabata ko labarin da zai zo nan gaba gaskiya ya faɗa. Hakanan dukkan wani hukuncin da Allah ya zartar to adalci ne, babu wani abu na hukuncin Allah wanda yake tattare da zalunci. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya tabbatar da gaskiyar maganarsa, wanda kuma wannan ya tabbatar da ƙaryar abin da suke faɗa. Wannan ibara qul sadaqallah, wasu suna hujja da ita wajen in an gama karatun Alqur'ani a ce sadaqallahu alazim, ce ina hujjar? Ce qul sadaqallah, tare da cewa wannan ibarar ta zo a bayanin wata magana da wasu suka faɗa ta saba wa maganar Allah. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ga yadda zancen yake, ka gaya musu Allah ya gaskiya, ka gaya musu Allah ya gaskiya. Wannan kuma ko yaushe aka kawo wata magana, ka kawo maganar Allah, zaka ce to Allah ya yi gaskiya. Amma ba wai yana nufin in kana karatu Qur'ani ba zaka rufe karatun ka ce sadaqallah. Wannan ba ibarar ba haka take nufi ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama wata rana yana kan mimbari yana huɗuba, sai ga Hassan da Husaini sun zo da wasu kaya a jikinsu jajaye suna tuntuɓe. Sai ya yanke huɗuba, ya je ya ɗauko su ya aje shi a gabansu, sai ya ce sadaqallah, innama amwalukum wa auladukum fitna. Ya ce Allah ya gaskiya da ya ce dukiyarku da 'ya'yanku fitina ne. Ce na gansu sun taho suna tuntuɓe suna faɗuwa, na kasa haƙuri sai da na je na ɗauko su na kawo su gabana. To kaga ala annabi ya ce sadaka ba karatu yake, huɗu ba yake yi. Amma ganin abin da ya faru yayi daidai da maganar Allah da ya ce inna ma amwalukum wa auladukum fitna, wanda zai nuna maka cewa kalmar fitna anan ba wai tana nufin ko da yaushe tana nufin wani abu mara kyau ba, wani abun Allah wadarai. A'a, tana iya zama ba ta kai haka ba. Kamar yanzu wannan abin da annabi yayi kaga ba laifi bane, ya dakatar da huɗu ba sai je kamo su ya aje shi gaban su, ai ba laifi yayi ba, amma ya kira wannan ayar ya sa ta akan wannan aiki da yayi. To sai fara buɗe maganar cewa sadaqallah. Amma lokacin da Abdullahi dan Mas'ud ya yi masa karatu, kamar yadda yake cikin sahihaini, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira Abdullahi dan Mas'ud ya ce ka zo ka yi min karatun Alqur'ani. Ya ce a aqra'u alayka wa alayka unzil, ni ne zan maka karatu bayan kai aka saukar da Alqur'ani? Ya ce ina so in ji shi daga bakin wani ba ni ba. Sauraka ya zauna ya karanta masa suratul Nisa har sai da ya zo inda Allah subhanahu wataala yake cewa fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Yace sai annabi yace da shi hasbuka al'an, hasbuka al'an, ya ishe ka, ya ishe ka, ya ishe ka. Shi ina daga kai sai naga idanuwansa suna zubar da hawaye. A wata ruwan lafazi a cikin Sahih Bukhari yace amsik, dakata, dakata. Kaga anan bai ce sadaqallahu alazim ba, bai ce Ibnu Mas'ud ba, shi ba bai faɗa ba, sai ya ce hasbuk, ya isa, ya isa, ya isa. Saboda haka babu wata sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da faɗar sadaqallahu alazim a ƙarshen karatun Alqur'ani. Wani abu ne dai da aka saba da shi, kuma da alama an ɗan jima da fara wannan, ba wai 'yan kwanakin nan ne ba, an ɗan daɗe, don saboda ya zo a cikin Nawadirul Usul na Alhakimu Tirmidhi. Alhakimu Tirmidhi ya rayu a ƙarni na huɗu. Ibn al-Jazari shi ma ya kawo shi a cikin kitabinsa An-Nashr fi al-Qira'at al-Ashr, ya kawo maganar. Saboda ya nuna wani abu ne da ya daɗe ana faɗa, amma dai babu wata hujja daga Alƙur'ani ko daga sunna wacce take nuna hakan, cewa magabata Sun kasance suna haka. Shi yasa ba za ka samu wani hadisi ba daga annabi, ba za ka samu wani asar daga wani sahabi ba, ba za ka samu daga tabi'i ko atba'ut tabi'i ba, duk babu. Sai daga waɗannan baya-baya da aka samu cikin ƙarni na huɗu, wato bayan shekara 400 aka fara samun wannan ɗin ana ambato. Saboda haka lazimtar abin duk sanda mutum ya gama karatun Qur'ani ce sadaqallahu alazim, wani abu ne da ba shi da asali. Idan wani dalili mutum ya sa ya faɗa, amma ba wai ya zama koyaushe ba, to wataƙila la ba'as, kamar yadda Sheikh bin Baz yake faɗa. Sannan Allah ce fattabi'u millata Ibrahim hanifa. Don haka sai ku bi addinin Annabi Ibrahim wanda ya karkace wa barna. Addinin Annabi Ibrahim shine addinin gaskiya, domin shine addinin da babu shirka a cikinsa. Ku kuna tutiyar cewa ku ‘ya'yansa ne, ku jikokinsa ne, to me ya hana ba za ku bi addininsa ba, ku riƙe addininsa wanda shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, addinin da ya kori shirka, ya kori duk wata barna, ya tabbatar da tauhidi da kaɗaita Allah subhanahu wata'ala. Wa ma kana minal mushrikin, bai kasance daga cikin mushrikai ba, bai taɓa zama mushriki ba. Saboda haka ko me zai sa ya zanto ba za ku lizumci addinin Annabi Ibrahim alayhi salam ba, ku kaɗaita Allah, ku bauta masa shi kaɗai? Allah subhanahu wata'ala ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya bi wannan milla ta Annabi Ibrahim. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا ولم يكن من المشركين. Sannan muka yi maka wahayi cewa ka bi addinin Annabi Ibrahim. Allah ya wa Annabi wahayi ya bi addinin Annabi Ibrahim, saboda addini ne da ya tabbatar da kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim dinan qiyaman millata Ibrahim hanifa wama kana minal mushrikin. Ka ce lalle ni Allah ya shiryar da Ubangiji na ya shiryar da ni zuwa ga tafarki madaidaici, shine dinan qiyaman, addini ne wanda yake miƙe totar, kuma addinin Annabi Ibrahim wanda bai taɓa kasancewa cikin mushrikai ba. Saboda haka wannan cewa wa ma kana minal mushriki kamar ishara ce ake yi na cewa Yahudawa abin da suke kai shirka ce, kuma wannan yana nuna cewa ba su da wata alaƙa ta kusa ko ta nesa da Annabi Ibrahim da suke tutiyar jingina kansu da shi. Hakanan su ma mutanen Makka Larabawa da suke tutiyar cewa abin da suke bi ita ce hanyar Annabi Ibrahim, su ma ana ishara cewa ba su da alaƙa da shi, domin shi bai kasance daga cikin mushrikai ba. Manufa a nan shine tabbatarwa da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ɓangaren aƙida yana kan aƙidar Annabi Ibrahim alaihi salam, domin yana kira ne zuwa ga tauhidi, bai kira ko zuwa ga ko ba sai zuwa ga tauhidi da kuma kuɓuta daga dukkan wani abin da ake bautawa ba Allah ba. Ni wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal ardi hanifan wama ana minal mushrikin. Haka Annabi Ibrahim ya ce, na fuskantar da fuskata zuwa ga wanda ya halicci sammai da ƙasa, ya ƙage halittarsu, ina mai karkacewa duk wata barna, kuma ni bana tare da masu shirka. Saboda haka duk wanda yake so ya zamo tare da Annabi Ibrahim akan addininsa, to ya bi addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shine addinin Annabi Ibrahim alaihi salam. Lokaci yayi, za mu tsaya anan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya karɓa mana, abinda muka yi na kuskure Allah ya yafe mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.